Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda abin da ban taɓa yi mata ba ne mata yau. Juyowa ne na ce a kaikaice Allah zai kare mu. Na shige part ɗina don ta bani haushi a matsayinta na uwar gida. Wannan abin yana faruwa a gida, mai gida baya a gari, amma tana ji ta ƙi fitowa sai yanzu. Ni gaskiya sam ba na son irin wannan rayuwar irin na matan gidanmu. Su kishi dai har da ƙaramin yaro sai an saka a cikin al'amarin kishin gida. Na fito a cikin doguwar riga da hijab har ƙasa, ɗauke da 'yar purse ɗina da na saka kuɗi a ciki da wayata. Na cewa Anty Nani ta zo ta rufe gida idan mun tafi. Dan da Ramatu za mu tafi saboda ita Fatima da ba ta da wani kuzari a tare da ita. Muna gab da fita Salwatu ta fito tana cewa ina jin hayaniya sama-sama, me yake faruwa ne wai? Dan na ji hayaniya daga ɗakina. Sadiya ce ke cewa baby ce ba ta da lafiya, za su tafi asibiti wai. Da sauri Fatima ta jiyo tana kallon Sadiya. Amma sai ta daure ta cigaba da tafiya, Ramatu tana ɗauke da yarinyar a jikinta. A hankali nake jan motar, Fatima tana daga gefena a cikin tashin hankali. Ramatu da 'yar aikin Fatima a bayan motar ɗauke da baby ɗin. Babu kowa a hanya sai karnuka da hasken fitilun titi da ya haske ko'ina na garin. Muna tafe bakina da addu'a har Allah ya kai mu lafiya. Asibitin ba a ɗauki lokaci ba aka ba mu gado a pediatric. Duk abin da aka ce a saya na saya, a cikin daren nan aka fara yi wa yarinyar treatment. Muna zaune zugum yayin da yarinyar ta samu barci. Nurse ta shigo ɗakin tana cewa ku ɗan rage yawa, kada ku hana ta barci please. Na miƙe ina cewa Ramatu ta zo ta raka ni na yi alwala don dare ya yi a lokacin. Asuba ya kusa. Nurse ɗin dai ta ce idan yarinyar ta tashi ba kya kusa ta saka ihu fa. Na jiyo na zuba mata idanuwa na ban yi magana ba, ta ce a fusace cikin masifa. Irin masifarsu na malaman asibiti. Ba ke ce uwar yarinyar ba, ina magana kin zuba min idanuwa? ‘Yar aikin Fatima ce ke cewa a'a, ‘yar kishiyarta ce. A cikin mamaki ta jiyo tana cewa kishiya. Ta kalle ni ta kuma juya ta kalli Fatima, wacce duk a ruɗe take don fargaba da tashin hankali da ta shiga ciki. Muna gurin a zaune inda na yi sallah ni da Ramatu har aka yi kiran sallar asuba, inda muka bi masallacin asibitin jam'i. Muka kai wani lokaci a zaune muna addu'a. Muna a ƙofa zaune likita ya shigo da safe don duba yarinyar. Jin ya ce mu shigo ya sa gabana faɗuwa. Fargabar abin da ke shirin faruwa ya kama ni a lokaci guda. Ina shiga ɗakin yake ce min Hajiya, muna buƙatar jini a ƙara wa yarinyar nan, nan da awa 1 zuwa 2. Idanu na zare a tsorace ina cewa jini likita? Yayin da ya kaɗa min kai ya ce ƙwarai da gaske. Saboda haka sai a mai da hankali a kawo mana da wuri. Gaba ɗaya bayan fitar likita shiru muka yi ɗakin, kowa da irin abin da yake ƙiyastawa a ran shi. Na buɗe baki da nufin yin magana kenan aka turo ƙofar ɗakin, gaba ɗayanmu dubanmu ya koma a ƙofar ɗakin. Nurse ce ta dawo ɗauke da takardun da likita ya ƙara rubuta magani a cikinsa. Ta juya za ta fita. Har ta kai ƙofa ta riƙe handle ɗin ƙofar ta jiyo tana cewa au, na manta ai likita ya ce na faɗa muku a yi sauri fa a samu jinin don yarinyar tana buƙatar jini. Bayan fitar nurse ɗin na bi ƙofar da kallo tare da sauke ajiyar zuciya. Ina juyawa dan ne magana sai na ga Fatima tana kuka gwanin ban tausayi. Na ce cikin kwantar da murya, haba dai Maman Aina, meye na kuka kuma a nan? Don Allah, yanzu ni inda za mu samu jinin nan ya fi damuna don shi ne abin yi. Da sauri ake buƙatar jinin. Nan na taka zuwa bakin gadon da yarinyar take kwance ina mai ƙura mata idanuwa. Tsawon wani lokaci. Na buɗe 'yar jakata na ciro wayata ina ƙoƙarin neman lambar Hamza da Baba Wada. Kira ɗaya a na biyu ya ɗaga wayar da cewa anty barka da safiya, ya su Amir? Na ce baba don Allah ko Baba Wada yana kusa ka bashi wayar. Baba Wada ya karɓi wayar yana cewa Minatu lafiya dai ko? Na ce baba muna asibiti tun dare wallahi. Subhanallahi na ji ya faɗa tare da cewa waye bai da lafiya kuma? Na ce mai baby ce 'yar gurin Fatima. Nan nake faɗa musu abin da ya likita ya ce, sai cewa suka yi ga su nan tafe yanzun nan insha Allahu. Na ce bari na je sayan magani kafin su iso mu gani yanda za a yi. Leda tab da magani da su sirinji da su needle da cannula.
Shigowa ɗakin duk ya mayar da hankalinsu gare ni, ina ajiye kayan nake cewa, har yanzu yarinyar bata farka ba ko? Uwar ta ce ta ɗan buɗe idanuwanta sai kuma ta rufe, dan da gani tana jin barci sosai. Salama su baba muka ji abin mamaki, su Baba Wada ne tare da sauran abokanansu. Sun kai su 10 nake gani, duk da ban tsaya ƙirga yawansu ba a lokacin. Sai ya mai jiki suke ƙoƙarin yi mana tare da fatan Allah ya bata lafiya. Sai Baba Hamza nake cewa mu tafi gurin awo a auna mu a gani ko za a samu jinin ko. Allah ya rufa mana asiri dan an samu mutum biyu da za a iya ɗibar jininsu. A nan na biya ne komai da ya dace a yi kafin na bar gurin. Ina shiga ɗakin da yarinyar take a kwance ne Fatima wacce ke ɗan kishingiɗe riƙe da hannun yarinyar. Ta yi firgigi ta miƙe zaune tana cewa, to yaya? An yi nasara dai ko? An samu? Gabanta na ƙaraso ina ƙoƙarin zama a saman farar kujerar robar da ke ɗakin ina cewa, yaya, yarinyar ta farka ne daga barci? Hala dan na ga kin riƙe ta. Ta ce ta farka tana cewa wai a bata ruwa. Da sauri na ce in ce ko baki bata ba, don kin ga ga drip a jikinta. Ta ce min cikin ƙura min kumburarrun idanunta da suka yi ja, ai ban yarda an bata ba. Ina zama na ji muryar Fatima tana cewa, kin ko samu kin yi breakfast, Minatu? Na ce cikin ɗan murmusawa, bari har a saka mata jinin mu gani sai na je gida na yi wanka, idan na dawo sai ke ki tafi ki ɗan watsa ruwa. Na ce balle na san Ramatu ta tsaya ta yi aiki ne da kuma ɗan abin da ya dace, tunda ta san cewa muna nan dole ta kawo mana abinci. Tsaki na ji ta ja yayin da ta jiyo inda nake zaune tana fuskanta ta tana cewa, yanzu Minatu, saboda tsabar ƙiyayya har za mu zo nan mu kwana amma a ce babu wacce za ta zo duba mu daga cikin waɗancan matan. Na ce ai za su zo, kin san dai sun gama kintsawa tukun kafin su shigo. Na ce ai shi al'amarin ciwo yana a kan kowa, balle ciwo na yaro, don shi yaro ai na kowa ne. A yanda na lura magana ta ya ɗan sa jikin Fatima ya yi sanyi da zance na, don haka ita ma ta ja bakinta ta yi shiru kawai, don dama ɓacin rai ne ke damunta da kuma damuwa. Kwanan mu 2 da yarinyar a asibiti aka ba mu sallama don jikin nata ya yi sauƙi sosai yanzu, sai ɗan kwaɗayi da take yi kawai. Sadiya ta shigo asibitin duba yarinyar tun ranar da aka ba da gadon, da yamma ta shigo. Salawatu ce sai ranar da aka yi sallama ta zo. Gudu-gudu bata ko kai minti 5 ba ta juya ta koma wai tana sauri. Ranar da muka dawo ina zaune a ɗakina na idar da sallar magrib sai ga Fatima ta shigo ɗakin da sallamarta. Na karɓa mata ina mai tambayar ta da cewa ya mai jikin dai. Ina fatan dai ta samu barci don na so na shiga barci ne ya ɗauke ni ɗazun. Yanzu kuma ina zancen idan na idar sai na ɗan shiga na leƙa ta. Fatima ta dube ni tare da busar da iska daga baki. Tana cewa a cikin wani irin murya, gaskiya ban san yadda zan miki godiya ba a gidan nan. Dan kin min abin da ban taɓa zaton cewa zan same shi a gare ki ba da farko. Sai ga shi kin min abin da ko ‘'yar uwata ce da muka fito a ciki ɗaya ba za ta iya yi min hakan ba. A cikin dare kika sadaukar da rayuwarki muka bi hanya haka nan zuwa asibiti. Minatu, ni ban san me zan faɗa miki ba. Gaskiya akan hakan. Murmushi na yi na ɗan girgiza kaina ina cewa haba Fatima, kin manta cewa baby ni ma ‘yata ce? Ɗiyar yayana ne fa, ɗiyar kuma abokiyar zamata. Don haka kin ga ashe dole na damu da damuwar yarinyar. Allah ya ƙara ba mu haƙurin zama. Minatu, na gode, na gode ƙwarai wallahi. A cikin murmushi nake cewa haba dai, Allah dai ya rama ya mana yaran, ya sa musu albarka. Ta ce a sanye, amin ya Allah. Dama yaya Ali ya faɗa min cewa ba ki da matsala idan na fahimce ki. Ga shi na ga zahiri sosai. A tare muka fita daga ɗakin nawa zuwa fat ɗinta don mu ga yadda jikin yarinyar yake. Salawatu, wacce ke zaune tana waya, ta ƙura mana ido, sai kuma ta kawar da kai gefe ta ci gaba da wayarta. A can cikin zuciyarta sai cewa ta yi, ai kuwa za mu gan ku a fili a gidan nan. Ni dai dama ba wani dogon shiri a tsakaninmu, sai kawai na share ta, tamkar ban san da ita ba a gurin. Bayan na dawo daga ɗakin Fatima ne sai nake tunanin how comes za a ce ɗakin Fatima a haka? Matar da na sani a baya da son tsafta sosai. Anya kuwa yaya Abubakar ya duba ɗakin nata ya ga cewa tana buƙatar taimako? Don haka na sa wa raina cewa insha Allahu zan mai magana. Ya iso garin kamar yadda ya saba zuwa mana, sai dai wannan karon ya zo mana da tsaraba kala-kala daga can ɗin. A gurin rabon abubuwan da yaya ya shigo mana da shi ne ina daga ɗaki na ji muryarsu fitina ya kaure a tsakaninsu. Abin da ya jawo duk hankalin wanda ke gidan kenan a lokacin, inda muka nufo falo don ganin me yake faruwa a lokacin. Shi ma mai gidan da yake ɗaki tare da Sadiya a lokacin ya fito a cikin fushi yake daka musu tsawa da cewa, kai kai, wai me haka ne please, me ke faruwa ne a nan?
Shiru suka yi, ga mu a tsaye cirko-cirko muna kallon su, ga kayan tsaraba a gabansu. Ya ce, tambaya nake, me yake faruwa ne haka wai? Salawatu ta ce a cikin muryar nan nata, ni wallahi baki isa ki saka min waigi a gidan nan ba, dan ki ji. Ita ko Fatima daga wurin da take a tsaye sai huci take ta watsawa Salawatu harara tare da ɗan jan tsaki tana cewa, idan har baki yi da ni ba, bari ki ji, buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Ni duk kar nake kallon kowa a gidan nan don na san mai gaskiya, na san macuciya. Don haka ni daɗin bakinki ba zai ruɗa ni ba a gurin nan. Kina ganin kamar cewa ba mu san zaluncinki ba a gidan nan, tsinanniya kawai, azzaluma mai shiga tsakanin masoya da ƙarfi da yaji. Shigowarki duk kin canza ɗan bawan Allah kin mayar da shi ɗan bucan kona. Kin zo kin halatta rayuwarki a cikin ƙananan yara wai kina ƙuntatawa mutane daga mugun sharrinki. Wallahi ta Allah ba taki ba, don ba za ki taɓa iya raba kowa da gidan nan ba. A zuciye Yaya Abubakar ya daka musu tsawa da cewa ba na son hauka, don wannan haukar da tashin hankalin naku ya ishe ni a gidan nan. Ban da wani kwanciyar hankali duk lokacin da na zo gidan nan, sai weekend, sai kun samu jidalin da kuka min a gida. Ni wallahi halin ya ishe ni, zan ɗauki mataki akan duk wacce take kawo min yawan fitina a gida. Kai, na gaji wallahi, ba fa ku kaɗai ba ne matana a gidan nan. Ya bi su ɗaya bayan ɗaya da harara yana cewa kawai saboda ba ku da mutunci za ku mayar min da gida gidan 'yan kokawa haka. Tsabar bala'i da kowansu ta gani a idanuwan shi, ya sa gaba ɗayansu yin shiru ba tare da sun tanka mai ba. Kallon mamakin irin zagin da yake fita a bakin shi take yi. Lallai duniya mutum bai da halarci. Yanzu Abubakar wanda ta sani a baya bai da wacce yake so da ƙauna tamkar ita. Yau ga shi Allah ya haɗa zamansu kuma ga shi abin ya zo da akasi sosai a tsakaninsu. Abubuwan suna ɗaure mata kai sosai don duk wani abin da ya dace ta yi a kai ta yi, amma abin ya ci tura. Duk inda aka ce ga wani malami mai tashe a gari, sai uwarta ta tafi mata, don dai kawai a samu kan mijin nasa, amma abin ya faskara. Yanzu ma abin duk ya ƙara taɓarɓarewa a tsakaninsu, don sam ba wani daɗin zama da take ji a gidan. Don tana iya cewa kamar kada yaranta su bar gurinta, sai abubuwa suka ƙara kwaɓe mata a gidan. Ya ƙara cewa a cikin tsawa, wannan kayan da kuke faɗa ba don kowace mace na sayo su ba, don yarana na sayo. Masu zuwa makaranta da snacks da irin wannan abincin. Da gudu da gudu suka bi umarnin shi suka watse a gurin rabon da ya haɗa su faɗan. Har za su tafiya ya ce, wait, ba na son na ƙara jin wani hayaniya daga gare ku makamancin haka. Idan ma wani abun ne na zo da shi, ai ba ke ce za ki sa a raba ba, Sadiya ce ko Minatu za su ce a raba a gidan nan. Salawatu ta ce a cikin ɓacin rai, tun da ka faɗa mana na yaranka ne ba shi kenan ba, sai a ba wa uwar yaran. Fuskar shi a ɗaure ba sauƙi a cikinsa ya ƙara tsare gida ya ce, i, na yarana ne, and so what? Ta zuba masa ido yayin da take jin zuciyarta ta shiga girgiza. Don ba makawa Abubakar ya canza mata fiye da tsammaninta. Don haka sai ta haɗe rai ta shige fat ɗinta rai a ɓace. Tana tafiya tana cewa yanzu na fahimci cewa yaranka da uwarsu ta fi kowa a gidan nan, shi yasa kake ƙoƙarin wulaƙanta ni. Inda ya bi bayanta da kallo mai kama da harara, tare da girgiza kanshi don takaici. Daidai lokacin Sadiya wacce take tsaye daga gefe tana sauraron ikon Allah take cewa, wannan abun ma da ake faɗa a kan shi ai na yara ne ko? Ya juya don ya shige ya ji muryar 'yar aikin na Maimu tana faɗi ba a tam. Ya juya don ya shige ya ji muryar 'yar aiki na Maimu faɗi ba a tambaye ka ba tana cewa dama ita antin Abuja za ta kai ɗakinta ne. Shi ne maman Aina take cewa ba a yarda ba sai a je a raba a ba wa kowa nasa. Na wurga mata harara daga inda nake tsaye ina cewa to faɗi ba a tambaye ki ba. Ta ɗan yi ƙasa da kai saboda kunya ta shige ciki ta baya ba tare da ta ƙara tsayawa a gurin ba. Zancen da Maimu ta yi ne ya tsaya wa Yaya Abubakar a rai, yana tafiya yana cewa ita Salawatu dai komai ta handame ita kaɗai a gidan nan. Gaskiya irin wannan rayuwar na Salawatu baya jin cewa zai iya ɗaukar su nan gaba. Ga shi fitinar ta yi mishi yawa, komai sai ta ce sai ita, kamar ita kaɗai ce mace a gidan. Ranar muna tare da Yaya a ɗakin shi, laptop ɗin shi yake dubawa, ina tsaye na ɗan zauna gefen side drawer kaɗan. Fuskar nan yana fuskantar shi ga abin da yake yi. Na ce, yaya dama ina son na ce ma, don Allah ko za ka saya wa Fatima wasu kayan ɗaki? Don na ga nata sun ɗan samu matsala.
Abin da yake assistant ɗin shi ya bari, ya ɗago kanshi yana min wani irin kallon mamaki. Na ɗaure fuskata na nuna mai ba wasa a zancena ko kaɗan. Ya ce ba a tare aka yi muku kayan ba? Da ita ya aka yi nata ya riga na kowa lalacewa? Na yi shiru. Ban tanka mishi ba. Ya ce ita ba ta san yadda za ta kula da kayanta ba ne? Na ɗago a hankali na ce ba haka ba ne ba yaya. Ka san a lokacin ɗakinta akwai yara masu wayo, ina ga shi ya sa ya fi na kowa lalacewa. Shiru ya bai tanka min ba, da alama zancen ya ɓata mai rai sosai, don na ga ya kasa furta komai. Na miƙe daga gurin da nake zaune ina cewa ka yi haƙuri yaya, don bai dace a ce wannan kayan su ne kayan ɗakin matarka ba a cikin gidan nan. Daga haka na sa kai na fito daga ɗakin don zuwa na ƙarasa sauran ayyukana da nake yi a waje. Bayana ya bi da kallo tare da sauke numfashi, yana mai furzar da iska daga bakin shi a cikin takaici. Bayan kwana 2 da ya ƙara shigowa garin ne ya tara mu a falo yake cewa yana son kowanmu ta kwashe kayan ɗakinta, za a canza kayan ɗaki. Salawatu ta kasa ɓoye murnarta ta ce, kai, thank you my dear. Wannan labarin yau ya yi min daɗin ji wallahi. Ya ce no, ni wannan ba ra'ayina ba ne, ra'ayin maman Amir ne, ga ta nan. A take murnarta ya koma ciki tana cewa gaskiya ai da shawara muka taru muka yi kafin a yanke hukunci ko? Ya ce okay, ke ba kya buƙata kenan ko? Ya ce idan ba ki manta ba, ina ke ce kika saka aka sayo waɗannan da ke ɗakunan naku. Shiru muka yi yayin da ya ce ita bata ce. Shiru muka yi yayin da ya ce ita bata ce na saya da ku ba ma kawai. Fatima ta ce na sayawa. Ni ne dai na ga dacewar canzawa gaba ɗayanku, don hakan yana da kyau. Da sauri Fatima ta ɗago kai tana duban gurin da nake zaune a saman tiles. Ina gyarawa Amira kai a hankali na dukar da kai. Tamkar ban gane ba na ci gaba da abin da nake yi kawai. Muryar shi na ji yana cewa sai kuma abu na biyu, ina son ku yi shawara na ji don zan fara zuwa da ku can saboda ina da buƙata. Shiru gaba ɗayanmu muka yi, babu wacce ta ce uffam daga cikinmu, sai Salawatu ce ta ce to a gaskiya ni shawarar da zan bayar a nan shi ne. Ya ce shut up. Ke ce za ki so magana ko su? Dan ke ba kya a cikin wannan tsarin a yanzu. Na ɗago kai da sauri daga fakin ɗin da nake wa yarinya na ce ni ma gaskiya ba zan samu wannan abun ba saboda yaran nan. Fatima ta ce a'a Aminatu, zancen yara ba zai hana ki zuwa ba. Kawai dai yanzun a kawo shawarar yadda za a yi kawai. Muryar Yaya Abubakar na ji yana cewa idan ke ba kya buƙatar zuwa, ni ina son zuwa da yara a kusa da ni don shirun ya ishe ni haka a gidan. Ban yi magana ba, sai dai a gaskiya na sa a raina cewa ba zan tafi ko'ina ba don ba zan iya wannan tafiyar ba. Ga ni da yara har huɗu duk ƙanana. Ranar da dare muka yi fitina da shi a kan zancen tafiyar, inda ya min wulaƙanci tare da nuna min ɓacin ranshi a fili. Ya ce wani irin son kai ne gare ki haka da har ba za ki tausaya min ba? Ni da yarana mu zauna a tare ba da za ki ce wai ke ba za ki tafi can ba. Kina nufin idan har na ce da ke kawai zan tafi can ɗin akwai wanda ya isa ya ce a'a ne? Na ɗago kai na kalle shi, idanun shi sun yi jazir. Sun bayyana da ɓacin rai mai tsanani. Har ya ƙaraci faɗan shi ban ce uffam ba a kan zancen don na san cewa ban da gaskiya. To amma ai ina da dalilin haka. Don na fi buƙatar a ce suna nan arewa ko don su samu tarbiyya irin na yaran Hausawa. Wanda shi al'adar Bahaushe tafiya yake da addini. Sai ɗan bambanci kaɗan daga ciki, idan kuma na kwashe su zuwa can kudu, karatun addinin fa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.